Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce.
Wannan shiri na musamman ne mai fa'ida ga dukan mata.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa hakanan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To kun ga dole mu lura da tsarin tarbiyyarta da ilminta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To ga Albani TV ta yi shirin ɗaga martabarta da ƙimarta, ɗaga martabarta da ƙimarta.
Mace dai uwar al'umma ce. Mace dai uwar al'umma ce.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Masu kallon mu da saurare daga wannan kafa tamu mai albarka ta Albani TV, kainuwa da shan Allah. Ina muku sallama ta addinin Musulunci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya ƙara dawowa da mu cikin wannan shiri namu na Mace Uwa Al'umma. Kada mu manta wannan shiri ne wanda yake magana akan abin da ya shafi mata a matakanta guda, mace akan matakanta guda uku. Matakin farko matakinta ta ‘ya, na biyu kuma matakinta na mata, na uku kuma matakinta na uwa. To alhamdulillahi mun shigo wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, shi ya sa muka ga cewa ita uwa al'umma tana da ita ma rawar da za ta taka game da abin da ya shafi Ramadana. Idan kuna bibiyan darussanmu ko kuma faɗakarwanmu na baya, mun tattauna akan abin da za a marabci Ramadana da shi, muka yi magana kuma akan abin da ya shafi yadda mace ya kamata ta tattali gidanta a mataki na shari'a da a mataki na ibada, ta yadda Ramadan za ta zo mata suna masu farin ciki, suna masu walwala, kuma a ji daɗin yin wannan ibada gagaruma wacce take da ɗumbin alfarma a cikinta. To alhamdulillahi Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa ya ƙaddara cewa mun shiga cikin wannan watan Ramadana mai albarka. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikata ibada kamar yadda Allah yake so, ya sa muna cikin wa'inda za a ‘yanta, ya sa muna cikin wa'inda za su rabauta. To alhamdulillah masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Malama Binta Suleiman Ibrahim, wacce a yau ita za ta tattauna mana akan abubuwan da suka shafi azumin watan Ramadana, musamman wanda ya keɓantu ga mata. Abin da ya sa na faɗa haka saboda mun sani cewa wannan tasha tamu mai albarka, maluma ta kowane ɓarayi suna ta yin karatuttuka akan abin da ya shafi azumi, kuma azumin nan gaba ɗaya ibada ce, azumi ibada ce ta musulmi gaba ɗaya, mace da namiji iri ɗaya. To mun keɓanci wannan zama ne domin mu tattauna game da abin da ya shafi Ramadan, wanda yake halasta ko kuma wanda mace za ta iya shan azumi idan ya same ta, ko kuma mu ce matan da za su iya shan azumi a irin wannan wata mai alfarma. Na san malama za ta yi mana tambihi sosai ga mata masu sakaci, duk da dai mun riga mun shiga. To amma dai ko a gurguje malama za ta ɗan faɗakar da mu akan sakacin da mata ke yi wajen rama azumi in an biyo su, to me ma zai sa su su sha azumin? Yau malama insha Allahu za ta yi mana karatu. Ina fatan kowacce za ta natsu ta tasa akwatin talabijin ɗinta domin samun wannan lagwada insha Allahu ta'ala. Malama tafaddali.
Wallahu musta'an.
Amin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo zuwa gare shi, sannan da sallama irin ta addinin musulunci da na yi zuwa gare ku, ina yi ma kowa fatan alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi.
Amin.
Bayan haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, ya kuma sanya mana a mizani, ya kuma sanya mu a cikin ‘yantattu a cikin wannan wata.
Amin. Amin.
Allah ka karɓi ibadunmu, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malumanmu.
Amin.
Allah ka shirya mana da zuriya, Allah ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke faɗin duniya.
Amin. Amin ya Allah.
Kamar yadda Ummu Najibillah ta yi bayani, za mu ɗan taɓa wasu abubuwa ne da suka shafi al'amarin mu mata game da abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na azumi.
Na'am.
Ina ne ya kamata ya wato wadda azumi ya hau kanta da wadda za ta iya ajiye azumi, da wani hukunci ne yake kai na dalilin da ya sa kika ajiye azumin, da kuma wani hukunci ne yake kai na ramuwa ko na ciyarwa. In Allah ya so ya yarda, yau za mu ɗan tattauna a kan kaɗan daga cikinsu. Amma kafin mu shiga cikin karatun, wajibi ne musulmi ya san menene azumi kuma me yasa yake yi.
Na'am.
Don ita ibada ba a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala sai me? Sai da sanin shari'a a kanka, ka tabbatar ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka aikata, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka aikata. Saboda haka dole ne akan musulmi ya zam yana da sani, ko da ba littafi kika ɗauko ba ‘yar uwa kika karanta, a'a ya zam a tsarin shari'ar musulunci kin san cewar ga hukuncin azumi a kanki, ga hukuncin sallah a kanki, ga duka irin waɗannan hukunce-hukuncen da za su tabbatar miki da tsayuwar addininki.
Na'am.
Idan muka ce azumi, kamar yadda malam ya yi magana a kan ta'arifi na azumi, as-siyam, na ɗauko ta'arifin azumi da maganganun da zan yi a cikin littafin nan na Fiqhus Sunna Linnisa na Abu Malik, wanda yanzu zan ɗan tattauna akan wasu gaɓoɓi inda malam ya fara da ta'arifu siyami wa manzilihi, ma'ana na azumi da kuma matsayin shi. Ya ce as-siyam, shi azumi, huwal imsaku anil mufattirati min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi ma'an niyya. Azumi shine ya zam ka kame daga cin abinci, duk wani abu da yake mufattirat zai iya karya azumi, wato abu ne na cin abinci, min tulu'il shamsi, tulu'il fajri, tun daga fitowar alfijir, ila ghurubi shams, zuwa faɗuwar rana. Amma malam ya ce ma'an niyya, tare da niyya. Daidai wannan gaɓar in muka ɗauko za mu ga cewar ya ke ‘yar uwa, ki sani cewar azumi shine kamewa daga dukkan wani abun da yake warware azumin, su ne mufattirat, tun daga fitowa ta alfijir har zuwa faɗuwar rana. Idan an ce mufattirat, akwai abinci a ciki, akwai abin sha a ciki, akwai jima'i, akwai duka waɗannan abubuwan da ya zamana suna kasantuwarsu, wato suna sanya mutum ya kasance ba mai azumi ba. To amma malam ya mana bayani cewar ma'an niyya, tare da niyya. Wajibi ne ‘yar uwata musulma idan za ki ɗauki azumi sai kin yi niyya, wato azumin farilla na watan Ramadana in za ki ɗauke shi sai kin yi niyya.
Na'am.
Abin da ya sa na kawo wannan maganar, mafi aksarin mutane musamman mata sukan samu matsala ta lokacin da aka ce an ga wata, to ba su damu da su sanya wannan niyya a cikin zuciyarsu ba. Ita kuma niyyar nan ba furuci ake yi da ita ba, a'a, al-isti'dad, wannan shiri da za ki yi da ɗaura ma zuciyarki cewar gobe za ku tashi da azumi, shi ne niyya.
Na'am.
Kamar yanzu duk da muke azumin Ramadanan nan, mun yi kafin Ɗaukan azumin. To kin ga wadda ita bata sanya ma zuciyarta haka ba, ta yi kamar yadda mutane suke yi ne kawai, yanzu ita ba azumin Ramadana take yi ba. Saboda haka malam sai ya ce mana ma'an niyya. Sannan malam ya kawo mana aya wadda ta tabbatar mana da wato matsayi na shi azumi a addinin Musulunci. Malam ya ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas, qur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan azumi, shahru Ramadana, shine allazi unzila fihi alqur'an, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alqur'ani a cikin shi gaba ɗaya, hudan linnasi, dan ya zama shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, sannan kuma a bayyanar da shiriyan nan a cikin alƙur'ani nan, ya zamana an bayyanar da ita, wal furqan, da kuma hanyar da zaka bi madaidaiciya, duk an bayyana maka da ita a cikin Alƙur'ani, kuma duk a watan azumi aka saukar mana. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda duk Allah subhanahu wata'ala ya kai shi ga gacin riskar wannan watan, to ya azumce shi. To kin ga a matsayinki na 'yar uwa musulma, yanzu kin san cewar Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani shine ya umarce mu da mu ringa azumtar wannan wata na Ramadana. Kuma haka nan ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar shi Musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar ne. Bayan shahadataini, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai iqamatus sala, ita'iz zaka wa hajjul bait, sannan kuma wa sawmu Ramadan. Kun ga akwai azumtar watan Ramadana a cikin mene? Rukunai na Musulunci. Saboda haka a gurguje, wannan su ne dalilan da kowace musulma ake so ta riƙe a matsayin su ne dalilan da ya sa muke yin azumin Ramadana a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To azumi ya kasu zuwa kashi kashi. Azumi ya kasu kashi uku. Akwai azumi na farilla, kamar azumi na Ramadana farilla ne, azumin kafara farilla ne, azumi na alwashi wanda ka ɗauki alƙawari na alwashi tsakaninka da Ubangiji Allah, shi ma farilla ne.
Sannan farilla wajibi ne.
Wajibi sai an yi su. Azumin Ramadana wajibi ne akan duk wanda faman shahida minkum shahara falyasumhu. Sannan azumi na kafara, wato an ce kafara, ko kayi rantsuwa ya zama na baka yi abin da za ka yi ba saboda rantsuwan nan, sai ka yi azumi. Ko ka kashe rai ba da gangan ba, to shi ma akwai kafara na sai ka yi azumi. Ko an sadu da iyali a cikin watan Ramadana, shi ma akwai kafara sai an yi azumi. Dukkan wani abu dai da ya zama akwai kafara a kan shi na sai an yi azumi, shi farilla ne, in dai wajibi ne, dole ne. Sannan sai akwai wato azumin da ya kasance na at-tatawwu, azumin nafila. Akwai azumi wanda yake na at-tatawwu, azumin nafila. Kin ga muna da siyamun Ramadana, muna da siyamul kafarati, sannan muna da siyamun nazr, sannan muna da siyamun tatawwu. Wa'annan su ne kashe-kashen azumin da muke da su. To yanzu in muka ɗauko azumin Ramadana, ya zama cikin azumomi na farilla da muke da shi, wajibi ne akan musulmi. Sai malam ya ci gaba da ce mana, to shi azumin Ramadanin wa huwa wajibun ala kulli muslima, wajibi ne akan kowace musulma, balighatun, wadda take baliga, aqilatun, kuma mai hankali, sahihatun, mai lafiya. Mu dawo baya kaɗan. Duk wata musulma wajibi ne ta yi azumin nan. Kin ga babu ruwan wanda ba musulmi ba a cikin wannan magana. Saboda akan samu musamman ga abin da ya shafi student, sai a ce a ai muna tare da ita har ma taya mu azumi take yi. Azuminta ya zama na shirme.
Shirme.
Saboda yawwa, haba'an mansura, saboda mene? Ba musulunci a tare da ita. Musulmi kaɗai ne zai yi wannan azumi ya samu lada. Sannan malam ya ci gaba da cewa balighatun, wadda take balagagga, ta kai munzili na shari'a ta hau kanta. Wato bai zama dole akan ƙananan yara ba. Azumi bai zama dole ƴarki ƴar ƙarama ki ce sai ta yi azumi ba, sai dai koyi. Ana ɗan koya musu, ana ɗan koya musu har su saba da shi zuwa lokacin da za su kai sunnul murahaqa Ko kuma sunnul bulug. Sannan aqilatun, mai hankali. Yanzu idan akwai wanda ya zamana ba ta da cikakken hankali, tana da larura ta ƙwaƙwalwa, ba za a ce mata dole sai an takura ta ta yi azumi ba. Ta ɗau azumi lokacin ta ga dama, ta je ta karya, dama ita babu hukunci a kanta. Ba za ta ɗau azumin ba, dama ita babu hukunci a kanta. Sahihatun, kuma ya zamana lafiyayya ce, ba mara lafiya ba ce, ghaira mariba, ba mara lafiya ba ce. A wannan maganar malam yana nuna mana cewar matar da ba ta da lafiya to azumi bai zama tilas a kanta ba. Muqimatun, kuma ya zama matan nan tana zaune ne a gida, ba halin tafiya take ciki ba, ghaira musafira, wato ba tana cikin halin tafiya ba ne. Tahiratun min alhaidi wan nifas, kuma ya zamana tsarkakakkiya ce, ba ta kuɓuta daga hali na haila da kuma hali na nifasi, wato jinin haihuwa. Shine malam ya ce haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta, ya wajabta muku yin azumi kamar yadda ya wajabta ya rubuta akan waɗanda suka gabace ku don ku samu tsoron Allah a tare da ku. Ayyaman ma'adudat, wasu kwanaki ne waɗanda aka ƙididdige mana, kamar yadda a karatun baya duka an yi waɗannan karatu na cewar daga wata kaza zuwa kaza ko kwana kaza zuwa kaza. Faman kana minkum maridan, kun ji hujja ta farko, wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ne, aw ala safarin, ko yana hali na tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, zai rama azumin shi a wasu ranakun wanda ba ranaku na azumin Ramadana ba. Idan muka duba za mu ga malam ya kawo wannan ayar dan ya wajabtar, ya tabbatar mana da wajibci na mene, na abin da ya shafi azumi a kanmu. Saboda haka wa'innan su ne dalilan da ya sa musulmai suke yin azumi. Ki kiyaye ya uwata musulma, ya zama duk ibadar da kike yi kina da sani akan ga dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ga dalilin da ya sa kike yin wannan ibadar daga Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kaɗai ne zai ce maka ga yanda za ka yi, ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Kamar yadda na ce muku za mu ɗan tattaɓa ne kaɗan wannan bayani na azumi, na yi shi ne a matsayin shimfiɗa wanda kowacce daga cikinmu na san cewar yanzu cikin izinin Ubangiji tana cikin azumi, sai dai waɗanda wata larura ta hana su wannan azumin, wanda in Allah ya yarda sannu a hankali za mu kawo bayani a kansu. Malam ya ce almar'atu wal fitru fi Ramadana, mace da kuma cin abinci a cikin watan Ramadana, wato mace da kuma barin bakinta a sake, ita ba ta azumi a watan Ramadana.
Macen da za ta iya
Yawwa, za a mana magana akan hukunce-hukuncen da zai sa mace ta bar azumi ita yau a watan Ramadan.
a watan Na'am.
Lil mar'a, ya ce game da mace, min jihati hukumil fitri fi Ramadana, game da hukuncin wato ya zan mace ita ta zan bakinta a sake a watan Ramadana ba ta azumi, thalatha halatin, akwai wasu halayya guda uku da za ta iya kasantuwa a ciki ya zan ita azumi ya faɗi a kanta, ba ta azumi. Da farko sai malam ya ce mana man yajuzu lahal fitr was-sawm, ga hali na farko da yake wajabtan ma da mace, ya halastan mata da ta ci abinci ko kuma ta yi azumi, za ta yi zaɓi kenan. Ko ta ci abincinta ko kuma ta yi azumi. Wa hadha idha ittasafat al-mar'atu bi ahad al-awsaf at-taliya, wannan abubuwa zai faɗe su ne amma da sharaɗin in mace ta kasance daga cikin siffofin nan da zai bayyano mana a ƙasa.
Shine za ta iya azumi ko kuma ta ba ta yi azumi Na'am.
Shine za ta iya yin azumi ko kuma ta ajiye kar ta yi. Na farko ya ce al-marida, mara lafiya. Ai a cikin ayar Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To al-marida nan sai malam ya ɗauko wannan wa man kana maridan, mard, to al-marida ga ta nan mara lafiya.
Na'am.
Faqad ajma al-ulama ala ibahati al-fitr lil marid fi al-jumla.
Lalle malamai sun halattar, sun yadda an ɗaga ƙafa akan dukkan mara lafiya zai iya ajiye azumin shi. Thumma idza bari'ati, sannan idan kika warke, qadatil ayyam allati aftaratha, sai ki rama ranakun da kika ci abinci a ciki.
Na'am.
Yace asalin da aka samo hujja, wal aslu fi hadha qauluhu ta'ala.
Ayar da ta yi magana
Wannan aya da na karanto, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya kasance bayi da lafiya ko kuma yana hali na tafiya, to sai ya rama a wasu ranakun. To bayanin shine malai ce wa'alami, ki sani ya ke yar uwata musulma, annal mardu, lalle shi ciwo, ala thalathati aqsamin, ya kasu zuwa kashi uku. Rashin lafiya ya kasu zuwa kashi uku. An yakuna mardan yasiran, idan ciwon ya kasance ɗan ƙanƙani ne, bayi da yawa, la ya ta'assaru bisawmi, ba zai wato hana yin azumi ba, bayi da wani tasirin da zai iya hana yin azumi. Wala yakuna al-fitru arfaqu, sannan kuma ba za a ce gara ka ci abinci da ka yi azumi ba. Ka zukamil yasir wa suda'ul yasir, kamar mura ƴar kaɗan da ɗan tari haka ɗan kaɗan, aw waje darsi wa nahwihi, ko kuma a ce ciwon haƙori ne ko dasashi ko irin waɗannan makamantan da ba su da alaƙa da rashin azumin da kuma yin azumin. Ya ce fa hadha la yajuzu laki an tuftiri bi sababihi, to irin waɗannan cututtukan bai halasta ki ci abinci saboda irin waɗannan cututtukan ba, za ki ci gaba da azuminki. To idan muka ɗauko wannan gaɓa da malam yayi magana, sai mu duba. Ya ke ‘yar uwata musulma, ki ji tsoron Allah. Ki sani cewar Allah subhanahu wata'ala shi ne ya san abin da ke cikin ƙirazanmu, sannan ya san larurar da ya ɗora miki. Yayin da ya zamana rashin lafiyan da kike yi rashin lafiya ne da ba zai tasirantu wurin hana ki yin azumi ba, to yanzu wannan ba dalili ne akan ki bar azumi ba, wajibi ne ki yi azumi. Saboda kar ki zo kawai mura za ta iya kaiwa munzulin da za ta sabbabar da rashin yin azumi ko kuma tari.
Tunda wata za ki ga ta haɗu da ciwon kai da zazzaɓi duka.
To shi ne dalilin da ya sa malam ya ce ai ciwon ya zama mardan yasiran, ciwo ne wanda yake ɗan ƙanƙani, shi wannan ba a considering ɗin shi, ba a lura, ba a sa shi a cikin lissafi, baya zama sababi na a ci abinci. Afani ya ce na biyu, an yazida al ya zamana ciwon zai ƙaru, aw ya ta'akhkharu buru'ihi, ko kuma zai zamana wato ba zai warke da wuri ba ciwon, wa yashqu alayki siyam, kuma za ki ringa shan wahala wurin yin azumi, lakin min gairi dararin, sai dai wahala ce kawai za ki sha, ciwon kuma ba zai warke da wuri ba, amma kuma ba za a ce wato wata cutar ce ta kama ki ta cutar da ke ba. Ya ce fa hadha, a wannan ɓangaren na irin wannan ciwon, yustahabbu laki alfitr, an so ki ajiye azumin, an so ki ajiye azumin, yustahabbu laki alfitr lahu, ya an so ki ajiye azumin ki ci abincinki saboda kada wannan ciwon ya ƙaru ko kuma warakar shi ta ƙi zuwa da wuri, kar ki zan ya ɗau tsawon lokaci bai warke ba. Alal misali, akwai wadda ulcer ta ba za ta hana ta azumi ba, za ta iya yin azumi, amma kuma tana daɗa rura shi gyamban yana ƙaruwa ne. Ga shi dai ta yi azumin amma yana daɗa ƙaruwa ne, wataƙila bayan an gama Ramadana sai ta kwanta a asibiti ko kuma ciwon ya daɗa ƙaruwa. To wannan sai ta ajiye azumi, an so ta ajiye shi ɗin, duk da cewar idan ta yi azumin ita ba za ta ji wata cutuwa a tare da ita ba, amma kuma ciwon zai ƙi warkewa ko kuma ya ƙaru.
ko ya
To wannan mustahabbi ne ta ajiye azumi. Sai ya ce gaɓa ta uku, an ya shuƙa alaiki sawm, ya zama azumin yana wahalar da ke, wa ya tasabbabu fi dararin, kuma yana haifar miki da wasu cututtuka, yana samar miki da cutuwa, wa qad yufda, kai yakan kai ma ilal halaki, zai iya kai ki ga mene? Ga halaka. Ciwo ya kama ki riris sai an kwantar da ke asibiti, ko kina kwance a ɗaki sai an zo an miki aiki, kina kwance a ɗaki ba za ki iya motsi ba saboda kin yi azumi, ciwo ya neme ya ƙaru, ciwo sosai ya samar miki da larurar da da ba ki da ita, larurar ma za ta iya yufda ilal halaki, za ta iya kai ki ga mene? Halaka. Malam ya ce fa huna Yahrumu alayki sawm. To a nan hukuncin ki ke haramun ne ma ki yi wannan azumi.
Na'am. To malama, Yayi tsanani.
Saboda ciwon yayi tsanani. Yawwa, ya ce da ƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku.
Kafin mu je Okay, to.
Shi yasa wajibi idan ciwon ya zamana zai kai ga halaka, to a ajiye azumin, shine hukuncin
Kar a ce sai an yi dai ni in ban yi ba ba zan ji wasu suna da wannan fahimta.
kar a ce tilas. Zuhudu, tsoron Allah sai ya sanya su ji in ba su yi ba kamar sun saba ma Allah ne. Kar ki manta yar uwa, Allah subhanahu wata'ala shine ya ce miki kar ki kai kanki ga halaka. In kuma kika yi azumin nan za ki iya kai kai ga halaka, wanda hakan kuma saba ma umarnin Allah ne.
Saɓa ma Allah.
Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
To amin ya Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kada ku matsa a akwatunan tibin ku, insha Allahu malama za ta ɗan numfasa muna.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce.
Wannan shiri na musamman ne mai fa'ida ga dukan mata.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa hakanan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To kun ga dole mu lura da tsarin tarbiyyarta da ilminta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To ga Albani TV ta yi shirin ɗaga martabarta da ƙimarta, ɗaga martabarta da ƙimarta.
Mace dai uwar al'umma ce. Mace dai uwar al'umma ce.